الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Bayan haka, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kama wannan rana mai albarka, ranar Juma'a, a 24 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara ta 1446 bayan hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 27 ga watan tara, a watan 10 ko watan tara?
Tara.
Watan tara, shekara ta 2024 miladiya, a wannan babban masallaci na mai albarka na kan na Jandarmeri a unguwar Yantala, a cikin Suratul Bakara. A satuttuka da suka gabata uzuri ya samu, ba a yi karatu ba, an yi balaguro tsawon sati 2, sannan aka zo kuma sati mai zuwa Allah ya jarrabe mu da rashin lafiya. To amma alhamdulillah, muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya ga shi mun zo za mu ci gaba da karatunmu. A wancan lokaci, idan ba a manta ba, an tsaya aya ta 33 cikin Suratul Baqara, amma za mu dawo farkon aya ta 30 saboda alaƙa ayoyin da ayar da za mu shiga, mu ɗan samu waɗansu darussa a cikin waɗannan ayoyi, sai nan mu ƙarasa gaba. Alaramma, Allah ya ce: wa idh qala rabbuka lil mala'ika.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: wa idh qala rabbuka, ambatawa wato mutanenka, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wato ko ka tuna lokacin, ya kai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, lokacin da muka ce, wato lokacin da Ubangijinka ya ce da mala'iku, wato inni ja'ilun fil ardi khalifa, lalle ni zan sanya khalifa a ban ƙasa, wato wanda zai zamto wakili na, wanda zai dinga ba da umarni na aikin addini, wato wanda zai jagoranci wannan duniya ɗin a ban ƙasa, zan sanya wato shi ya zamto khalifa gare ni, wato mamayi. Kun gane ko? Ƙalu, nan take su mala'iku da aka ce aka Allah subhanahu wataala ya ba su wannan labari, sai suka ce: a taj'alu fiha man yufsidu fiha, shin yanzu ka sanya a cikin ƙasa wanda zai ɓarnatar da ita, wanda zai ɓata ta, wanda zai ɓarna a cikinta, wa yasfiku dima, kuma ya zubar da jini? Suka ce: wa nahnu nusabbihu bihamdika, bayan mu muna tasbihi da godiya zuwa gare ka, wa nuqaddisu laka, kuma muna tsarkake ka. Qala, sai Allah ya ba su amsa su ma, ya ce: inni a'lamu ma la ta'lamu, ni na san abin da ba ku sani ba. Gane ko? A nan cikin wannan aya, abin da ya sa kun ga mun yi tafsirin ayar, Abin da ya sa na ce Alaramma ya dawo ya karanto mana farko, akwai wasu darussa da ya kamata mu lura a cikin ayoyi. Na farko da za mu ɗauka shine wato da inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce almala'ika. Wasu malaman tafsiri suna ganin mala'ika a nan Jibrilu. Allah ya baiwa mala'ika Jibrilu labari cewa zai sanya wato khalifa a ban ƙasa, wato wani ya sanya wani wanda zai dinga ba da umarni na addini da na rayuwa, wani wanda zai jagoranci al'umma, domin jagoranci na al'umma duka biyu addinin Musulunci ya zo da shi. Ba a bambance rayuwa da addini. Idan mutum zai jagorance ku a rayuwarku, to ya kula muku da addini. Dole har addini abin cikin farko a cikin jagoranci, abin da ake so a kula da shi, a bashi kulawa na farko addini. Gane ko? Sannan jini, rayuka, mutunci, dukiya, hankula, nasaba, kun gane ko? Da sauransu. To ba bai yiwuwa a ce mutum ya an ba jagoranci ya ce a ba ruwana da wato abin da ya shafi addinin mutane. Ba ta dole ne sai an cakuɗa su tare ne, addinin da rayuwa a tare suke. Allah ya ce: "Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Bayan wannan, mu ɗauki kalma ta farko bayan mun ce mala'ika, amma malaman tafsiri da yawa sun tafi a cewa a mala'iku gaba ɗaya Allah subhanahu wata'ala yake nufi. Mun gane ko? Ba mala'ika Jibril ba. Sannan sai kalmar "inni ja'ilun fil ardi khalifa", lalle ni zan sanya muku khalifa a ban ƙasa. A nan suka ce ku duba Allah subhanahu wata'ala, girmansa da matsayinsa da duk abin da ya so ya aikata, ai ba sai ya yi shawara da kowa ba. To a nan ana koyar da mu duk abin da za mu yi mu dinga yin shawara. Komai girmanka, ai baka kai Allah subhanahu wataala. Allah mu bayansa ne, duk yadda ya da mu daidai ne. Amma ku duba, sai ya shawara da mala'iku dan ya ba su labari, dan ya ji me za su ce mai. Domin kana a gurin aikinka, duk matsayinka, na ƙasa da kai ka dinga neman shawararsu dan a koya maka wannan, domin shawara tana da amfani. Ku duba Annabi sallallahu alaihi wasallama, idan zai yi wani al'amari, wani abu, sai ya tara sahabbai ya yi shawara da su. Wani zubin har da matansa yake yin shawara, ko ba haka ba? Kuma su ba shi shawara wacce za ta amfanar da wannan al'amari. Kun gane ko? Kuma yana daga cikin sifa ta muminai ma, wa amruhum shura bainahum, idan za su yi wani al'amari suna yin shawara tsakaninsu. To wannan Allah dan ya koyar da mu, ba dan wai Allah akwai wani wanda ya isa ya ce ba zai yi wani abu ba sai ya tambaye shi. A ana so a koya wa bayi al'amari su dinga shawara ko kuma su dinga girmama na ƙasa da su. Kun gane ko? Misali, kakka ce wai kai ba a shawara da kai, kai magana kaɗai za ka fitar da ita. A'a, a tsari na jagoranci ana so ka dinga tattaunawa da na ƙasa da kai domin su kawo tasu fahimta. Watakila wani sai ya kawo abin da ba a hango shi ba kuma zai amfana. To a nan wannan daidai wannan gaba, inni ja'ilun fil ardi khalifa, da Allah ya ce wa mala'iku, yana ba su labari kuma dan ya nuna, wato ya koya mana mu ma a cikin harkokinmu na yau da gobe mu dinga tattaunawa tsakaninmu. Wani abin Allah yana yin sa ne don mu a koya mana ladabi a cikinsa, kamar yadda wajen halittar sammai da ƙasai sai aka yi su a lokaci a ranaku 6, ko ba haka ba ne? Kwanaki 6, ko ba haka ba? Ba wai don Allah ba zai iya yi da kun fayakun ba. Idan Allah ya ga dama zai ce kun fayakun, sai sa kasance, ya ce sama ta kasance da ƙasa da duk abin da ke cikinta a lokaci guda su kasance. Amma da Allah ya koya mana bi a sannu, sai ya yi su a kwanan 6. To wannan duka wasu darussa ne. In Allah ya yi abu, ba wai dan ba zai iya shi ba kai tsaye. Kun gane ko? Yuridu Allah subhanahu wata'ala la yus'alu amma yaf'alu, ba a tambayar shi dangane da me ya aikata, shine yake tambaya. Kun gane ko? Fa'alun lima yuridu. Kun gane? Duk abin da ya so yake aikata. Wannan kenan. Sannan sai ya ce inni fil ardi khalifa, wato zan sanya muku wato jagora wato a ban ƙasa.
Ko khalifa a ban ƙasa. Khalifa, kalmar khalifa daman mataki na annabta mataki mataki ne, ko in ce annabta da manzanci. Kun ga Allah subhanahu wataala da ya annabawa da manzanni, to cikin wayannan manzannin ma sai ya sa su mataki mataki, ko ba haka ba? Aka yi akwai sai aka sa a cikin manzannin, tunda manzo ya fi annabi ko, to sai kuma aka yi ulul azmi na rusul, wasu annabawa, wasu manzanni guda biyar waɗanda sun fi duka sauran manzanni: Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Nuh, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To a cikin su kuma manzannin guda biyar sai aka yi waɗansu wanda kuma su ma sun ɗara. Annabi Ibrahim Allah ya riƙe shi khalil, mun gane ko? Bayan ulul azmi sai aka samu mai khalil. Allah ya ce wattakhadha Allahu Ibrahima khalila a Qur'ani kenan. A hadisi shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya bayyana shi ma khalilin Allah subhanahu wata'ala ne, ko ba haka ba? To bayan khalil akwai kuma matsayi na khalifa. To Annabi Adam an riƙe shi khalifa a nan, in gane ko? Allah ya bayyana ya sa shi ya zamto mai riƙe tsarin jagoranci, kasancewar shi shine ma na farko annabi wanda ya zamto na farko wanda Allah ya halitta a ban ƙasa. Kun ga wannan ke nuna to ba lokacin babu wani tsarin jagoranci na mutane, ko ba haka ba? In ma an yi da na aljanu, an yi na wasu al'umma daban, to yanzu dai na tsarin mutane wanda za a sanya Annabi Adam alaihi salam. To sai Allah ya ce zai sanya shi. Kun ga wannan yake nuna ita kanta kalmar khalifa din wani matsayi ne, kun gane ko? To sannan sai mu tafi akan jagoranci. Shi kuma jagoranci, wannan aya tana nuna cewa jagoranci, al'umma dole ba za su tafi ba sai da jagora. Malamai mafiya yawa sun tafi akan cewa wato duniya ba za ta tafi ba sai da jagoranci. Jagoran nan ko dai ya zamto mutumin kirki ko ya zamto mutumin banza. To ko da mutumin banza ne, gware ya zamto yana jagoranci da ce ga wata al'umma ba ta da jagora. Idan al'umma ba ta da jagora, hatsarin da take ciki yana da girma. Ko da wannan jagora ya kasance, gwara ya zamto mutumin banza ba mutumin kirki ba da a ce wannan al'ummar gata nan ba ta da jagora. Wannan malamai sun tafi da dama akan haka, domin shi wannan jagoran ko da ya kasance fasiki, shi wanda zai aikata barna da laifi, in ya san dai akwai shugaba, za ga yana jin tsoron ya aikata. Amma idan ya kasance ba jagoranci, to kowa abin da ya ga dama ne zai yi. Kun gane ko? Ku duba nan ƙasar Libya kusa da mu, yanzu ya kasance babu shugaba tsayayye, kowa yana ɗaukar doka a hannunsa ne, kowa yana da makami. Kun gane ko? Me yasa ake jin tsoron soja da ɗan sanda ko polis? Eh, saboda akwai makami a hannunsa ko? In mutum bai bari ba dan Allah, zai bari dan wannan abun. To ko sai kowa yanzu ya mallaki wannan abu, sai kowa ya mallaki doka a hannu, ya mallaki makami a hannunsa, waye zai ba wani umarni? Eh, kaga rayuwar dabbobi za a yi, wanda ya fi ƙarfi shi ne zai sha. To shi yasa son jagoranci da wato a cikin wannan rayuwar tamu kusan wajibi ne ma, dole ya zamto akwai jagora. Me yasa? Saboda girman jagoranci da shugabanci, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana a cikin hadisi, ko da balaguro za ku yi, ku zamto ɗaya ku naɗa, ko ku biyu ne, ya zama ɗaya shi ke ba da umarni, ɗaya ke cewa a yi, ɗaya zai ce a yi ko ka a yi, ko ku uku, ya zamto ɗaya ne daga cikinku ya zamto shine jagoran wannan tafiya. Jagoranci yana da matuƙar amfani. Kuma a tsarin jagoranci wasu malamai suna ganin cewa idan aka ce ga wannan tsayayye ne wanda idan aka ba shi jagoranci zai riƙe shi da wato yin abin da ya dace, ba zai saurara wa kowa ba, duk wanda ya taka doka, doka za ta taka shi, amma fa mutumin banza ne. Wannan kuma gashi salihin bawa ne, mai kiyamun laili ne, kun gane ko? Mutum ne mai bin Allah sau da kafa, amma yana da sanyin hali, zai bari kowa ya abin da ya ga dama. To wa za a ba wa jagoranci? Eh, wata rana Sayyidina Umar ya sa wani bawan Allah ya je binciko masa wani mutum yana so ya bashi shugabanci.
Sai shi wannan da aka ce ya je ya nemo shugabancin nan, sai ya tafi bakin masallaci ya tsaya, ga wani nan kullum da wuri yake zuwa masallaci, sahun gaba, baya makara a sallah, akwai imani da sauransu. Sai ya je wajen Sayyidina Umar ya ce masa, to an samu ba. Sai ya ce, wani irin mutum ka samu? Ya ce, ga yanan mai kula da sallah ne, sahun gaba, kullum ba a tsere masa, akwai imani. Ya ce wannan a amfanin kansa ne. Ya ce a wanda zai ba da umarni a karɓa, zai hana a hannu, shi ake nema, shi ne ya cancanta da jagoranci. Domin shi wannan askaran kansa ne, in ya gyara sauran mutane ba ruwan shi, in sun ɓaci sun ɓaci, in sun cutar da mutane, ya ga a nan bai cancanta ba, imaninsa kansa zai yi wa amfani. Shi yasa mutane ma idan kaga suna yaƙi da kai, suna wato kawo maka wato hari, to ka zama muslih. Lokacin da kake saluhu, malam salu, salihi kenan, ba ruwanka da kowa, zai sha lafiya, zai ma kowa zai yabe ka. Haka ake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam a Madina, a Makka afwan. Ya suke kiran shi? Al-Amin. Al-Amin suke kiran shi, amintacce, wanda ba sun yarda da shi, mutumin kirki ne 100%, har sun kira shi da Al'amin. Sifa ce mai kyau suka sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma da ya zo ya fara, Allah ya ce, ya ayyuhal mudaththir qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir wa rujza fahjur. Da ya fara wannan aikin, ya kasance? Duk wata kalma mara kyau sai da suka gaya masa, duk wata mummunan kalma wacce take ba ta da daɗi, ta sharri, ta ƙarya, sai da suka ce manzon Allah yana da ita. Saboda ya zama mai muslih, ya zama mai kawo gyara. To wanda zai kawo gyara a nan lokacin zai ke samun ƙalubale a fuskance shi. To a lokacin ana son jagora ya zamto bai da tsoro, bai da kuma kara, ba zai ƙyale ba. In gane ko? Amma duk wanda zai ƙyale a nan ɓangaren, suka ce a fifita wanda zai zo ko da fasiki ne akan wanda yake yana da wato kirki, mutumin arziki ne, wato mai ibada ne, amma a ɓangaren jagoranci yana da rauni. To ana iya a ƙyale shi, a ɗauki wanda yake, amma sai dai in gashi an samu wannan yana da imani, yana da kula da addini, kuma ya iya, zai iya jagoranci, ya san ɓangaren jagoranci, zai iya ɓallan 'yan banza, kun gane ko, zai iya hana mai ɓarna ya ɓarna. To shi kuma wannan gashi yana ya cancanta, shi ma zai iya, amma ɓangaren addini wannan ya fi wannan. To anan sai a gabatar da wancan mai addini. Kun gane ko? To wannan shi ne. To kenan jagoranci wato abu ne wanda yake bai yiwuwa a zauna, al'umma ta zauna babu jagora, dole sai da jagoranci. Sai mala'iku suka ce, suka kawo uzurinsu, suka ce, a tajalu fiha man yufsidu fiha? Yanzu Allah ka sanya a cikin ƙasa wanda zai yi kawo barna a cikinta, ya yi fasadi? In gane ko? A nan dole mu kula da kyau, mala'iku ba Annabi Adamu suke zargi ba, bani Adam suke zargi, jinsin bani Adam ba, ba shi karan kansa annabin Allah ba. In gane ko?
Na'am.
Sun Allah ya nuna musu cewa jinsin bani ɗan Adam zai tashi azzalimi, zai tashi mai zubar da jini, zai tashi mai ɓarna a ban ƙasa. Amma shi annabin Allah ai ma'sum ne, Allah ya kare shi. In gane ko? Sai suka ba da wannan uzurin. Kenan kan wani ya wasa da hankalinka ya ce ai ga mala'iku sun ce sun ga annabi Adam shi mai barna ne a ban ƙasa. A abin da suke nufi jinsinsa, wato al'ummar da za su zo bayansa, zuriyarsa kenan, mu kenan.
Na'am.
In gane ko? Suka ce man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Gashi nan abin da yake faruwa yanzu kenan. Me baya faruwa haka? Mala'iku sun yi gaskiya ko ba su yi gaskiya ba?
Sun yi gaskiya.
Sun yi gaskiya. Ana barna a ban kasa yanzu, gashi nan bani Adam ne ke yi, dan Adam, kowane jinsi, kowace kabila ana iya samun mutumin banza, ko ba haka bane ba? Sannan kuma wa yasfiku dima, ana zub da jini. Yanzu gashi nan zub da jini ya zama jinin al'umma, jinin mutum kamar kiyashi, haka ake kashe mutane. Kaga mala'iku sun faɗi gaskiya kenan, ba ƙarya suka yi ba ko? Wa nahnu nusabbihu bihamdika, sai suka faɗi irin aikin su, su kuma su aikin su kenan ibada.
Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Mu gashi muna yin tasbihi zuwa gare ka, muna godiya zuwa gare ka, muna kuma wato tsarkake ka. Gane ko? Subuhul quddusur rabbul mala'ikatu war ruh. Suna yin tasbihi, suna tsarkake Allah. Allah ma da kansa ya ba da shaida cewa mala'iku suna masu bauta ne, ba sa saba ma Allah. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru. Kun ga, ku riƙe wannan nukuda, za mu dawo kanta. Kun ga mala'iku wajen ibada babu wanda ya kai su, wajen bin umarnin Allah, wajen kiyaye saban Allah su ba sa yi. Allah ya ba da shaida ko? To ku riƙe duk da haka, tare da cewa gashi wannan dalilin da suka faɗa na cewa su masu ibada ne, masu tsarkake Ubangiji ne, amma me Allah ya ba su amsa da shi? Sai ce qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Sai Allah ya ce ni na san abin da ba ku sani ba. Kun gane ko? Da suka ji haka, kun gane ko? Dole su yi shiru ko? Sai Allah ya ce ne
وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين.
Na'am. Na'am.
قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ce wa allama Adam al-asma'a kullaha. Nan take Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ambata sunan khalifa. A nan za ka gane cewa akwai tsari na laƙabi na kowane wato shugabanci da tun ashe tun can lokacin annaba akwai shi. In ga nan Allah ya kirawo annabi Adam, bai bayyana can caye khalifa, amma yanzu sai ce wa allama Adam al-asma. Kenan an bayyana mai waye khalifan nan, shine Adam. Amma yanzu sarkin gari kaza, sai ka jana wato shugaba irin na rawani na gari kaza, sai ka ji an kira, mu Hausa muna kiransa da me? Sarki. Amma sarki ya ba sunan shi ba ne ba. Misalin ƙasa Hausa, in an ji an ce sarki mai rawani kenan ko? Yana da suna. To haka nan ɓangaren abin da ya shafi mulki na siyasa, ai sai ka ji an ce excellency, ka san siyasa kenan ko? Ko ba haka ba? In ka ji an ce kaza, kowane tsari na masarauta ko na shugabanci yana da laƙabi irin nasa. To wannan a yankunan mu kenan. Idan muka ɗauki yankin ƙasar Habasha, in gane ko? Ya sunan sarkin Habasha? Najashi. To ka kalmar Najashi ba sunan shi ba ne ba, suna ne na masarauta. Idan ka tafi yankin su Fir'auna, Misra, kalmar Fir'auna, ai akwai fara'ina da yawa, ko ba haka ba? Akwai fir'aunoni da aka yi da yawa, amma wani fir'auna ya fi shahara? Fir'aunan lokacin Annabi Musa ko? To su ma sunan mulkin, tsarin mulkin kenan Fir'auna. In mutum ya zama shugaba a nan yankin sai a ce Fir'auna. Mun gane ko? Haka nan Hiraƙal, shi ma sunan shugabanci. Mun gane ko? Da sauransu dai za ka same su, sunaye ne na tsarin shugabanci. To a nan sai Allah ya fito da sunan khalifan nasa, wa allama Adam al-asma kullaha. Sai aka sanar da Adam wato sunayen abubuwa ga baki ɗayansu, kamar yadda muka bayani ya gabata, aka tattaro masa. Me ya hikimar yin haka? Allah yanzu ya fitar da duniya ta mutane. To wannan mutanen da za su zo, in ba a samar da tsatsansu ya san cewa ga abubuwan da za su zo su iske a duniya, su san sunan wannan abin da yadda ake amfani da shi ba, ta yaya za su rayu? Kaga dole wato kakanmu ga baki ɗaya farkon halitta, wanda Allah da kansa, wannan ma matsayi ne da daraja, Allah shi ya halicce shi da kansa. Kun gane ko? To sai sadar da shi sunayen abubuwa da yadda ake amfani da su, kamar yadda muka gabatar.
A ce wannan gashi nan alƙalami ne, ana rubutu da shi, ko ba haka ba? Wannan kaza ne, ga yadda ake amfani da shi. Wannan abu kaza ne, ga yadda ake amfani da shi. Wannan abu kaza ne, ga yadda ake amfani da shi. To haka Allah ya sanar da Annabi Adam alaihi salam. Kun gane ko? To wannan abin shine ya sanya Allah ya fifita Annabi Adam akan mala'iku. Ga nukutar da nake so.
Na'am.
Mala'iku masu bauta Allah ne, ba sa yankewa, ba sa saɓan Allah. Sun fi jinsin mutane bauta Allah subhanahu wa ta'ala. Amma Annabi Adam alaihi salam, kamar yadda kissa za ta zo ta nuna, ya saba ma Allah subhanahu wa ta'ala, ko ba haka ba? Sannan kuma mala'ikun na an nuna suna bauta, ba sa saban Allah, amma tare da haka Allah ya fifita, ya sanya shi ya zamto jagora a ban ƙasa.
Allahu Na'am.
In gane ko? Nan abin da za mu fitar da shi shine falalar ilimi akan me? Abin da ba ilimi ba kenan. Wanda ya fika ilimi zo da a sa shi a gaba akan wanda, wato akan wanda, wato wanda yake da ilimi shine zai zamto jagora fiye da wanda ba shi da wannan ilimi. Domin Allah da ya ce wa allama Adam al-asma'a kullaha thumma aradahum ala al-mala'ika, dan Allah ya nuna musu bambanci tsakani. Bayan an ce sai aka bijirar da waɗannan abubuwa da aka sanarwa Annabi Adam alaihi salam sunayensu, sai aka bijirar da su zuwa ga mala'iku. Sai Allah da ya bijirar da su zuwa ga mala'iku sai ya ce, faƙala, sai Allah ya ce, an bi'uni bi asma'iha, ku bani labarin sunayen waɗannan abubuwa da muka bujiro muku da su. Kun gane ko? Wato wannan abubuwa da aka bujiro muku da su, ku ba da labari a kansu, ku ba da sunayensu da aikin da suke yi kenan, ko ba haka ba? Sai mala'iku suka ce, sai Allah ya ce, in kuntum sadiqin, har in kasance da gaske kuke cewa ku kuna ganin kun fi cancanta da a baku khalifanci, jagoranci akan Adam. Kun gane ko? Ko kuma akan bani Adam.
Na'am.
Sai Allah ya ce, abuwan da Allah ya ce musu in kuntum sadiqin, kun kasance har kuna da gaskiya, sai mala'iku suka sauri suka ce, qalu subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah.
Allah.
Kaga wannan shine ɗabi'a ta mutumin kirki, idan yayi kuskure aka ɗora shi a hanya sai ya sauri ya dawo. Ku duba Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda, duk yadda yake da zafi, da ka an karanta mai ayar Qur'ani sai ka ga yana kuka. Wannan shine haƙiƙanin shaja'a, ƙarfi, a ce zuciyarka imani ke sarrafa ta, ba wai ƙarfi na tuwo ba kawai. Manzo Allah ya ce laysa shadidu bisur'a, ba ƙarfi ba ne, ba mai ƙarfi ba ne mai saurin kayi da ka an tashi ko kawai ya ɗauka ya kiba, a ba shine mai ƙarfi ba. Innamal shadidu alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadab, mai ƙarfi shine mai wato mallakar zuciyarsa yayin fushi kenan, zai iya ya bi umarnin Allah ya sarrafa ta. To a nan kun ga sai mala'iku suka ce subhanaka, tsarki ya tabbata ga gare ka ya Allah. Kaga sun me? Sun tsarkake Allah, ko ba haka ba?
Na'am.
La ilma lana, ba mu da wani ilimi a tattare da mu kenan. La ilma lana, suka kore wa kansu ilimi, illa ma 'allamtana, sai abin da ka sanar da mu. Kenan maganarka da ka faɗa ya Ubangiji, abin da ka faɗa dangane da jinsin bani Adam da wato shi ne wato magana ta gaskiya, ita ce daidai. Wanda muka faɗa mu wacce wato mun faɗe ta ne akan rashin sani. Kun gane ko? Kun ga sun girmama Allah, dama aikinsu kenan ibada da girmama Allah. Sai suka ce, wato la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Lalle kai masani ne, mai ilimi ne, mai cikakken ilimi, alhakim kuma gwani wanda ya san inda ya cancanta a sa abu. Kenan da ka sanya Adam ya zanto khalifa a ban kasa, ya cancanta a sanya shi. Allah, ka yi abin da ya domin kai ka san ya cancanta ne, shi yasa ka ce shi za ka sanya wato jagora a ban kasa.
Kun ga a nan duka dai mala'iku suna ƙara wato tabbatar wa Allah kamala. Kun gane ko? Sai Allah subhanahu wa ta'ala ce:
قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم.
Na'am.
فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض. قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ƙala ya Adam, ya ce ya kai annabi Adam, wato anbi'uhum bi asma'i, ba su labari da sunayen waɗannan abubuwa da aka bijiran musu da su ba suka kasa ba da labarin sunayensu da ayyukan waɗannan abubuwa. Kun gane ko? Anbi'uhum bi asma'ihim. Falamma anba'ahum, yayin da annabi Adam alaihi salam ya ba su labarin waɗannan abubuwa, waɗannan sunayen abubuwa da ayyukan da suke yi. Kun gane ko? Ƙala, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce da mala'iku, alam aqul lakum, shin ban ce da ku ba, inni a'lamu ghaibas samawati wal ard, cewa ni na san abin da ya ɓuya, wato ya ɓoyu a sammai da ƙasai, wa a'lamu ma tubduna, kuma na san abin da kuke bayyanawa, wa ma taktumun, kuma na san abin da kuke ɓoyewa. Kaga Allah subhanahu wata'ala ya gaya wa mala'iku wannan. Wannan me za ka fahimta ana? Kaga abin da za ka fahimta, Allah subhanahu wata'ala ya tsaye musu da hujja, ya karantar da su karantarwa wato cikin hikima don su gane fifikon da ya sa aka baiwa, wato aka sanya annabi Adam alaihi salam jagora ko khalifa a ban ƙasa, aka ƙi ɗaukan jinsin mala'iku.
Na'am.
Saboda fifiko da Allah ya bashi ta ilimi, domin darajar ilimi. Kun gane ko? Su ba su da wannan ilimin da yake da shi. Kun gane ko? Shi yasa malamai suka ce da mutumin da zai kwana yana sallah, da mutumin da zai kwana yana bincike, yana nazarin karatu da ya zo ya karantar da al'umma, wanne ne ya fi? Suka ce wanda ya kwana yana karatu, yana nazari don ya zo ya karantar da al'umma, domin shi wannan da ya kwana yana nazari zai zo ya karantar da al'umma gabaki ɗaya, da shi da su yake so su tsira su shiga aljanna. Shi ko wancan da ya kwana yana sallah, shi kaɗai yake so ya tafi aljanna, shi shi kaɗai.
Na'am.
Kun gane ko? Shi yasa suka ce wannan ya fi. Kun gane ko? Ba san kai ba ne ba fa. Wala Abdullahi. Falalar wanda yake wato ilimi, ya karatu, ya ta nazari, ya kwana yana bincike don ya fitar da mutane daga wasu matsaloli na addini da suka wato rikice musu, da wanda kuma shi kwana yana sallah. Kaga shi kaɗai zai amfana sallarsa, ko ba haka ba? Ba za a tsakura a san ma ba saboda kana makocinsa. Amma shi ko kai ku wannan wanda ya kwana yana yi, wato yana ta nazari, yana ta bincike don ya zo ya karantar da al'umma gabaki ɗaya, gudu tare a tsira tare. To kun ga sai Allah ya tabbatar wa da mala'iku ga abin da ya sa ya fifita ya bawa annabi Adam alaihi salam jagoranci a ban ƙasa. Kaga ya nuna musu fifikon ilimi wato akan abin da bai kai ilimi ba.
Na'am.
To nan take ku za ku ƙara jin daraja ta gaba da za a nuna saboda ilimin annabi Adam, wato abin da kuma ya ƙara jawo masa wani matsayi da Allah ya bashi. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ni:
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى. فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala Ya ce wa idh qulna lil mala'ikati, ambata wa mutanenka ko ka ambata wa wato waɗanda suke tare da kai cewa lokacin da muka ce, iz qulna, lokacin da muka ce wa lil mala'ika, wato mala'iku, isjudu li adama, su yi sujada ga annabi Adam alaihi salam. Fasajadu, sai mala'iku suka yi sujada ga annabi Adam alaihi salam. In gane ko? Illa iblisa, sai dai Iblis, shaidan, shugaban shaidanu.
Na'am.
Kun gane ko? Aba, sai ya ki, wastakbara, sai ya girman kai, wa kana minal kafirin, sai ya kasance daga cikin kafirai. To a nan kun ga abu na farko da za ku duba, bayan Allah ya bayyana fifikon annabi Adam alaihi salam a kan mala'iku, a ƙara nuna Musa, wato a ƙara nuna musu girmansa, tare da cewa su mala'iku ba sa saban Allah, tare da cewa mala'iku ko da yaushe bautan Allah suke, ba sa saba ma Allah. Mun gane ko? Sai aka ce da mala'iku su yi sujada ga annabi Adam. Duka wannan da a nuna mai falalar ilimi ga wanda ba shi ba. Kun gane ko? Sai aka ce su yi wa annabi Adam sujada ta girmamawa. A nan kuma sujada da suka yi wa mala'ika, suka yi wa annabi Adam, ba wai wannan hujja ba ce wani katon banza ya ce shi ma a tashi a mai sujada saboda an yi wa annabin Allah sujada, shi ma ya ce wai a mai sujada. Annabi Adam alaihi salam ba shi ya ce a yi masa sujada ba, Allah ne ya ce. Ga shi nan da nassin Alqur'ani, qulna lil mala'ikati isjudu. Kuma malamai suka ce wai sujjadan ma da aka yi wa annabi Adam wace irin sujjada ce? Shin sujjada ce irin wacce ake ma Allah?
Na'am.
A'a, ko durƙusa aka ce su gaishe shi, domin duk ko durƙusa sunansa sujjada, ko sun kuya wuya sunan shi sujjada, haka kaɗan ya haka ka gaida mutum sunan shi sujjada a lugha ta Alƙur'ani. Kun gane ko? Kenan sujjada ce ta girmamawa, kuma ko da irin sujjada ce wacce ake wa Allah a lokacin, ai ba Allah aka yi, umarnin Allah aka bi. Kai ma sai ka bari in kana so a ma sujada, sai ka bari sai Allah ya ce a maka sujada, sai ka roƙi Allah ka ce to ya Allah, ko da alfiya alƙiyama ne dai ka sa amma dai yanzu dai ba wani ba wahayi da ke da ka kace ka yi mafarki Allah ya ce a ma sujada, to ka san mun san inda za mu jefa, ko ba haka ba ne ba? To annabi Adam alaihi salam Allah ne ya ce a masa sujada. Shi yasa ko a nan malam mai Jalalaini cewa sujudu tahiyya, sujada ta gaisuwa ta girmamawa, sujada ta ban girma.
Na'am.
Bai ce sujudu ibada ba, ba ta aka yi ibudu Adama ba.
Na'am.
Ba aka ce aka ku yi sujada don bauta ga Adam. A ku yi sujada, sujada ce ta girmamawa, Allah ne umarni da a yi ta. Kuma fasajadu, su mala'iku suka yi sujada, illa Iblisa. Mala ya ce huwa Abul jinn, shi Iblis shine uba na aljanu gaba kiɗa. Gane ko?
Na'am.
Kana bainal mala'ika, ya kasance tsakanin mala'iku, domin an yi saɓani, wasu suka ce Iblisa cikin mala'iku yake ya bijire wa Allah, suka ce a'a, ba cikin mala'iku, cikin jinsin aljanu yake. In gane ko? Domin waɗanda suka ce Iblisa a cikin mala'iku yake sai ya bijire, Allah ya kore shi daga rahama Allah, suka ce a jinsin mala'iku ba sa samu. Allah ya ce la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Da mala'ika ne da ba zai saba ba. A'a, yana cikin jinsi ne na aljanu shi shaidan. Gane ko? Domin aljanu, tsari na halittar aljanu ma shine tsarin halitta na Iblisa. Domin hujja daga cikin abin da ya ba da na cewa ga dalilinsa da ba zai yi wa annabi Adam alaihi salam sujada ba, cewa ya khalaqatani min nar wa khalaqatahu min tin, ka halicce shi ne da tabo ko cabo ko ni kuma ka halicce ni da wuta. Shi yana fifita halittarsa akan halittar annabi Adam alaihi salam.
Nan ma malamai suka ce hujjar shi da fifikon da ya kawo shi ma nan hujjar shi ba ta da ba haka ba ne ba, domin wuta ba ta fi ƙasa ba. Wuta da a ce wato jin abin nan nau'in da aka halicci Annabi Adam alaihi salam, a ce ruwa ne da mai da ƙasa ko? To ruwa da ƙasa ba su fi wuta ba, bal ma wuta, ruwa da ƙasa sun fi wuta amfani, domin wuta halakawa take, ƙasa rayawa take. Ƙasa da ruwa rayawa suke, ko ba haka ba? Wuta ƙonewa take, ita ko ƙasa fitar da abinci ma take yi. Allazi ja'ala lakumul arda firashan was samaa bina'an wa anzala minas sama'i ma'an fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum. Kaga ƙasa tana da amfani, ana shimfiɗa a kanta, ana gine-gine a kanta. Amma waye kuka taɓa jin an ce ya shiga cikin wuta ya yi gini? Eh, ko ya yi ɗaki a cikin wuta ya shi? Ko Annabi Ibrahim da aka jefa shi wuta, ya aka ce wutar ta zamto?
قلنا يا نار كوني يا نار كوني بردا على إبراهيم.
Qulna ya naru kuni bardan wa salam ala Ibrahim. Sai aka wutar ta zamto mai sanyi, mai sauƙi ga Annabi Ibrahim alaihi salam. Kenan wuta ba ta fi ruwa da ƙasa ba, ba ta fi ƙasa ba. Kenan wannan ma hujja da ya bayar babu fifiko a ciki, domin shi gani yake ya fi Annabi Adam alaihi salam, shi yasa ya ƙi wannan sujjada.